أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Dan Allah a ɗan ba da wuri, dan Allah a keɓe, a keɓe, a keɓe, saboda su iya su samu hanya su shigo a wannan farfajiyar. Dan Allah a keɓe, makaɗa ku ba da dama, makaɗa ku ba da dama. Godiya muke. Ga su nan tafe, kamar yadda kuka sani, kusan yanzu ta kasance a turance lingua franca, harshe ne da ta haɗe da dukkanin al'ummar Zango. Akwai ƙabilu daban-daban, amma an haɗu a fagen daga a kasuwannai, harshe ɗaya muke amfani da shi, Hausa. In kun shirya, muna jiran ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi.
Isa, wanda ya kasance kakakin majalisar sarakunan Zango kuma abokin hulɗan Hausawa ne na musamman. Da bisa hakan mun gayyaci sarki, insha Allah. Sarki, kafin dai mu kira, akwai wani gabatarwa ni Adote Sarkin the first, akwai wannan tarihi ne a kyauta aka samu. Sabida lokaci na kwacewa.
Dama karramawa ne, akwai waɗanda da za su yi fiye da nake. Na gode. Akwai manya baya da za su yi magana, ba zan tsaya wata magana ba, zan ce.
A yi domin ya zama international, kowa ya ba da gudunmuwa.
Abin magana zuwa ga limamin ƙasa, Professor Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, don buɗe mana fage da addu'a. Jama'a, at-takbir, at-takbir. Daga kasuwanci Hausa muke yi. Yau rana ce babba wanda yake za mu baje kolin al'adar malam Bahaushe da kuma tunatarwa da kuma yin koyi akan tafiya. Sunana Malam Ushers, ku duba a ɗan gyara mana wuri. A duba. Za a ba shi dama da zarar ya zauna. Alkhairan albarka da ke tattare da shi ya shafe wannan taro da sauran bayani. Muke. Ushers masu kula da taro, ku zo ku ɗan Mayaka filin daga. Kabilun baki ɗaya suna nan tafe. Anguwar Malam Bahaushe ya yi sauran ado. A keɓe, a keɓe, don Allah kowa ya kawaci. Masu rike da waya, don Allah ku koma ku zauna gefe, don Allah. Baje kolin al'adar, baje kolin al'adar Malam Bahaushe. Ga dawakan nan an musu da mu soma wannan taro. Ga su nan tafe, baje kolin al'adar Malam Bahaushe. Don Allah.
Kishi da Hausa, mu haɗa ƙarfe da ƙarfi, mu haɗa ya so.
Kowa ya nemi wuri ya zauna. Rana wace yau ranar baje kolin al'ada da gargajiya. Iyayenmu mata, inda mun samu Sarki Kabiru Kadir English, Sarkin Hausawan Ankara, tare da kowa ya zauna ba da fili.
Wallahi ya ce mu zo, muka zo. Wallahi ba mu ga wannan ya
Abubakar Tsangarwa, mai rumbun ilimi. Malam Abubakar Tsangarwa, kana nan, muna gayyatar ka ka kawo jiki. Malam Abubakar Tsangarwa.
Abin da yake akwai, kowa ya san an yi Ghana Empire, ba da yau ba. Wannan Ghana Empire da ya collapse, mutane sun watsu, kamar yau batun masu yawancin rai sabon shekara, mu duka ya kamata mu taimaka. Saboda me? Saboda amfani da ake sa. Na biyu, maganar da yake nawa shi ne Wangarawa da Hausawa. Wangarawa bakin Hausa kuma malami a lokacin Hausa. Ka samu babban arziki saboda hulɗar da ke tsakani, Hausa kake yi kai. Ghana. Gaskiya ne, gaskiya ne. Kusan ce irin wanga taro ba na Hausawa kaɗai ba ne, ko kaɗan. A wanga fage.
Last week,
Kan gaskiya, kan gaskiya, dukkan mu da muke Hausa, ko da yake Hausa mu ba Hausa ba.
Ina magana ne a matsayina na jami'in hulɗa da jama'a da kuma mu'amala da jama'a a madadin ubangidana, maigidana, shugaban mu gabaki ɗaya na Asusun Raya Zangonni, wato Dr. Alfa Abdullahi Suleiman. Saboda haka duk wata magana da zan yi nan, na yi ne a madadinsa.
Na farko, ina so in miƙa wato godiya ta ta musamman zuwa Sarki Kabiru da kuma watan mutanen da suka yi haɗaka don aka samu haɗa wannan bikin. Na biyu kuma, ina so in nuna murnata da kuma wannan gayyatar da aka bani, saboda abu ne wadda ya faranta min rai matuƙa. A madadin Mai Dubun Nasara Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, shugaban ƙasa, kuma a madadin mataimakinsa, namiji uban 'yan boko, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, ina so miƙa gaisuwa ta musamman zuwa gare ku. Wannan harkar da ake yi a Fadama, birnin limamai, ana yi irin wannan harkar a jihar Ashanti. Saboda haka akwai wata tawaga wadda ta tafi jihar Ashanti wanda take tabbatar da cewa abin da muke yi a nan ɗin nan su ma suna yi a jihar Ashanti. Saboda haka muna tare da al'ummar Zango, a gudu tare a tsira tare. Jama'a, Zango, Asusun Raya Zongonnai wanda Mai Dubun Nasara Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya kafa tare da watan ƙoƙarin mataimakinsa namiji uban 'yan boko, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, aikinmu na musamman shine mu tabbatar da cewar mun taimaka wurin bunƙasa arziki da kuma samun ci gaba a zongonnai. To, abin da muka yi la'akari da shi shine duk inda muka shiga zango, duk wata zango da za mu je, akwai abubuwa guda biyu da muke gani. Na farko shine al'ummar Zango musulmi ne. Na biyu, harshe da aka fi amfani da shi wanda ya fi kowane harshe shine harshen Hausa. Saboda haka muna tare da ku a cikin wannan yunƙurin da ake yi na tabbatar da cewa an bunƙasa harshen Hausa. Cikin ayyukan da muke yi, akwai wani aiki na musamman, wato shine promoting culture and wato tradition, wato bunƙasa al'adun gargajiya da kuma wato al'adunmu ne baki ɗaya. Saboda haka muna tare da ku, abin nan yana faranta mana rai, saboda mu ɗin nan da kuke gani daga Zongo Development Fund muna alfahari to matuƙa da zongonnai da kuma harshen Hausa. Saboda a nahiyar Afirka gabaki ɗaya babu wani gardama, babu wani tantama, babu wani musu da ake yi, harshen Hausa ita ne gaba bayan harshen Larabci. Saboda haka muna taya ku murna, muna jinjina muku, muna hoɓɓasa, muna so mu nuna muku cewar muna tare da ku. Harkar nan da ake yi ta bunƙasa al'adun Hausawa, muna nan tana tare da mu. Saboda haka mun yi shela mu ma mu yi bege, mu yi duk abin da ya kamata mu yi don mu tabbatar da cewa harshen Hausa ɗin nan an ɗaukaka shi. Jama'a, ina muku barka, barka, barka. To jama'a, saboda watan muhimmancin da muka ɗauki wannan ranar da kuma irin abubuwan da muka ga sun wakana, shugaba Dr. Arfad Abdullahi Sulemana ya ce Zongo Development Fund, watan asusun ne, za mu ba mu tamu gudunmuwa. Gudunmuwa da za mu bayar shine za mu ba da kuɗi miliyan tsohon cedi 150, 50 million cedis, wato a turance 1000 cedis kenan, don a yi hoɓɓasa a tabbatar da cewa an ɗaukaka harshen Hausa yadda ya kamata. Ya salamu.
Godiya muke da Allah, tafa tafa, mun gode sosai. Asusun Raya Zongonnai kenan a suma.
حي على الفلاح.